To masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa cikin kashi na biyu na cikin shirinmu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa da ke zo muku daga nan tashar New Africa TV Hausa daga nan babban birnin Khartoum na ƙasar Sudan. A wannan karan, Malam Ahmad, saboda amfani irin na motsa jiki da kuma amfaninsa ga ƙwaƙwalwa da jikin mutum da dai sauransu, muka ɗauko muku mai koyarwa a harkar motsa jiki, wato kwararre Malam Abdulsalam Nuhu Bammali ko Malam Abdulsalam Bammali da ke karatu a nan ƙasar Sudan.
Malam Bamalli. Na'am, Bamalli.
Malam, muna maka barka da zuwa wannan fili namu.
To, na gode. Assalamu alaikum.
A ka manta ko an suya an manta da albasa. Baka faɗa akan matasa ba, tunda kaga iya tsofaffi da sauran wasu abubuwa, kaga lamari ya faru.
To A'a, Yanzu ka
Idan za mu magana ne akan matasa, kuma inda kaga Bamallin kana kallon sa kai dai ka san matashi ne.
Ka sani ko zai ce su Baba su ma za su iya yin motsa jiki.
wanda yake jin ƙwarin jiki akan sa. Amma dai sai an fara na matasan, sai a tafi na ba wanda Sai mu ji daga gare shi gaba ɗaya.
To, amma dai To bari mu ji daga gare shi a hankali, wataƙila za a ce su baba ma za su yi.
Ƙwarai da gaske.
To daga farko dai za mu so mu ji menene amfanin motsa jiki a dunkule kafin mu shiga shi a kashi-kashi da
A dunkule ba,
Na'am to. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba yan uwa masu kallon mu da sauran mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa
To, a ta gurguje, shi motsa jiki zan iya cewa wani jigo ne na rayuwar ɗan adam. Wanda kusan zan iya cewa dole ne, ko in ce ya kamata matuƙa a ɗan adam ya ringa yin shi, kama daga tafiya, sassarfa, gudu, ko kuma shi kanshi motsa jiki inda mutum zai je wajen Ka yawwa, gym, ya je motsa jiki yanda yake so.
Gym.
Wajen ɗaga nauyi kenan.
Saboda in ka duba shi yanayi na jikin ɗan adam, dole sai da motsi gaskiya, saboda yanda Allah ya halicce mu, za ga cewa ba kawai halicce mu ba ne mu zauna haka kara zube. Saboda jiki dole sai kana kula da shi. Idan baka kula da shi akwai matsala. Yaro ko babba ko tsoho ko matashi ko mace ko namiji, kowa yana da buƙatar motsa jikin, sai dai motsa jikin kala kala ne. Ko ba haka ba? Ya danganta ga abin da mutum yake so da kuma yanayin jikinsa. Wani za ka ga yana da kiba, so yake rage kibar. Wani kuma za ka ga siriri ne, so yake yi kiba. Wani kuma za ka ga kawai yana yi dan lafiyar jikinsa ya ji daidai, ko ba haka ba? To, kamar yadda ka yi magana ɗazu, ka ce za mu so mu ji a shi amfani wannan motsa jiki ga ƙwaƙwalwa da kuma jiki. Hakika wannan zan iya cewa kusan ya haɗa komai, domin ƙwaƙwalwa, in ba ƙwaƙwalwa babu mutum, ko ba haka ba? Shi kuma jikin shi yake kamar ba da wani tallafi ga kwakwalwar. So idan muka ɗauki ƙwaƙwalwa ita kanta, ka duba gani, ƙwaƙwalwa dai na farko a wani ɓangaren jikin ɗan adam da take lura da kusan duk kowanne aiki da zaka yi. Duk wani abu da zaka yi na jikin da zaka aiwatar sai da izinin ƙwaƙwalwa. Idan ƙwaƙwalwa ba ta amincewa kuma aka samu matsala, to fa babu abin da zai yi.
Ita ce masarrafiya kenan.
Yawwa. So ita kuma na ƙwaƙwalwa tana amfani ne da wato jini, wanda shi wannan jinin ba wai da shi kanshi take amfani, a yana ɗaukan wasu wato kamar iska da kuma irin wasu abin da kira kamar irin su glucose, wanda kamar abinci ne in ka ci, shi yake bata kamar a energy ake cewa, yawa, da za ta aiwatar da abin da ya kamata ta aiwatar. So in mutum ya kasance yana motsa jiki, yana kamar inganta wannan kai jinin zuwa ƙwaƙwalwa da kuma wayannan na'urorin da take buƙata domin ta aiwatar da abin da ya kamata. A ga misali, idan ka duba ga cewa a ita ƙwaƙwalwa na farko akwai wani ɓangare nata da yake dangane da ɓangaren memory, riƙe abu akai, wanda ake kiransa da suna hippocampus. So an yi sa masana sun yi, masana in ce likitoci na ɓangaren ƙwaƙwalwa sun yi a bincike, sun gano cewa mutanen da suke yawan motsa jiki sun fi waɗanda ba sa yawan motsa jiki iya riƙe abubuwa. To misali yanzu kaga wannan ayi kamar wani a garaɓasa ne ga misali ɗalibai da suke karatu, suna buƙatar kullum su ringa sanin sabon abu, suna ajiye shi a ƙwaƙwalwarsu. So idan mutum ya kasance yana motsa jiki, yana taimakawa wajen wannan ɓangaren na ƙwaƙwalwa na wato ainihin memory nan su ringa zaunawa, su ringa zauna. Saboda in ka kai kamar kai ne yanzu, in kana ci kana ƙoshi, hankalinka a kwance, za ka yi kyau, za ka yi ƙiba, ko ba haka ba? In kuma babu kwanciyar hankali, ba kuɗi, sai a ranka sai a hankali. To ita ma ƙwaƙwalwa idan har kana wannan wato motsa jinin, motsa jikin, jinin nan yana zuwa akai akai.
Kamar ana bata abinci.
Yawwa, kamar ana koyaushe akwai shi. To za ta kuma ta ƙoƙari ta ga cewa ta aiwatar da abin da ya kamata ta aiwatar. Sannan kuma bayan wannan, in ka duba normally, ka san su kansu da ya yi magana da ya ce matasa ne, amma gaskiya shi harkar motsa jiki ba wa iya matasa kaɗai ya tsaya ba.
Ma za su iya.
Har su ba ma za su iya, domin ka duba daga kan shekara misali 70 zuwa sama haka, za ga tsofaffi wasu sun dan fara shiga, akwai cuta da ake suna dementia, ita ce wato cutar mantuwa.
Za ga idan mutum ya fara tsufa, girma ya kama shi, ya ga yakan manta wasu abubuwan a hankali, kuma ana ƙara tsufan abin yana ƙara yawa.
Ƙwarai da gaske.
Don wani ma za ga ta kai ta kawai na iya manta sunan 'ya'yansa ko kuma sunan matarsa ko wani abu. So su ma nan masana sun yi wato bincike, sun gano cewa mutane a irin wannan shekarun, sai suka ɗauki waɗanda suke yawan motsa jiki da waɗanda ba sa yawan motsa jiki, sai suka yi bincike akan sai suka gano cewa masu yawan motsa jikin nan gaskiya su ko da suna mantuwan nan ba ta kai ta kawo ba yawa waɗanda ba sa yi ba. To kaga wannan ma wani babban yawa a wajen harkar motsa jiki.
Garaɓasa ne.
To a yanzu misali, kamar yadda Malam Bamali kake bayani cewa tsoho akwai bambanci tsakanin mai motsa jiki da mara motsa jiki.
Motsa jiki, na.
A lokacin da mutum yake ya fara samun wannan matsalan mantuwan saboda baya motsa jiki, idan ya zo yana motsa kuma abubuwa za su daidaita ko kuwa?
Ai shi ba shi da in dai ya fara zai ragu, ko da bai taɓa zai ragu gaskiya. Ka gane?
Wato bai makara ba kenan.
Bai makara ba.
Na'am.
Bai makara ba.
To lallai kenan a masu kallon mu da sauran idan suka duba, to yanzu kaga mutum ya yi Bai fara tun yana yaro ba, yanzu kawai sai ya dora ya ci gaba.
Ƙwarai da gaske. In bai makara ba sai ya tafi kenan. So Malam Maballi, kamar yadda kai magana a farko, ko in ce farkon fitowar da kai akan muhimmancin shi karan kansa motsa jiki, ka yi faɗa wata nukuda mai kyau da ƙwarai da gaske, wanda kake cewa shi karan kansa motsa jikin ya kasu kaso da dama. Akwai wanda yake so kiba yake so ya rage, akwai wanda yake son siriri yake son ya dawo lukuti da sauransu. Kenan a wannan ɓangaren a matsayin Na, to mai ƙiba.
Ina da ɗayan gyara, ba lukuti ya kace girma. Da in ya ce ba kiba ba, girma dai, saboda in ka ce kiba kamar tara kitse ne a jikin To shi kuma kullum shi wannan motsa jikin kitse yake
To shi kenan.
Kitse.
fitarwa.
Koren kitse yake.
Yawwa, in ka ce girma kuma naman jikin ka
So Yawwa, to kenan a wannan lokacin kenan mutum yana da dama mutum a je ya tambayi likita akan ya duba jikinsa wani motsa jiki ya dace da shi ya dinga yi, sannan ya faɗi abin da yake so jikinsa ya kasance a wannan lokacin.
Eh, tabbas zaka iya zuwa ka samu likita, amma kai kanka ba wannan abu ne da ba sai ka samu likita ba. Yanzu misali kai ka gare ba ka ce Allah ba ka ce zaka rage kiba ba, ka ce zaka kara ko ba haka ba. So abin da zaka je ka samu likita shine kana so ka dan gina jikinka, kana so ka ji ka dan ƙara kwari haka da sauransu. Abin da zai gaya ma shi, to zaka tafi ne ɓangaren gina jiki, sannan kuma zai gaya ma irin nau'in abinci da zaka ci, dan akwai bambanci ga wanda yake so ya rage kiba da kuma wanda yake so ya ƙara girma ko kuma ya samu
Girma, ya samu dai nishaɗi a jikinsa ya ɗan ƙara.
To gaskiya abincin, yanayin ci abincin kala kala ne. Ka gane, za ga shi ma in da lokaci za mu buɗe shafin sa mu faɗi
Yadda
To Mambo Balle, akwai adadin lokaci da jiki yake so ka ɗauka kana motsa jikin tare da shi?
abubuwan abincikan da Eh, to ya danganta ga kai wani kake so, amma masana kimiyya sun ce akalla awa 2 a sati.
Awa 2 a sati.
Ya ishe ka. Akalla awa 2 zai maintaining normal wannan. Amma misali kai yanzu in kana so ka yi ƙara, domin shi jiki gaskiya yana girma ne yayin da ya samu irin wata takura ko stress haka. Haka so idan wanda ya fika aiki, wanda ya kwana zai riga ka tashi, ko ba haka ba?
Sosai kuwa.
Idan wanda ya fika aiki misali yana so ya rage kiba ne, kai kana zuwa so ɗaya a sati, kana yin so ɗaya, shi yana yin so uku, dole za ka ga bambancin da aiki, za ka ga bambancin gaskiya. Kamar wanda shi ma yake so ya gina jikinsa sosai, wanda yake yi so 5 a sati ya fi wanda yake so ɗaya a sati. So ya danganta ga me kake so kuma ya kake son abun, ya ka sa hankali akan abun.
Hadafin da mutum yake so.
A gane? To shi kuma ga harkar jikin nan ta girma gaskiya ya danganci abu uku ne. Na farko akwai shi wannan motsa jikin, na biyu akwai abinci, na uku kuma ba kowa Allah yake baiwarsa ba, sai mutane tsiraren da ga ƙwayar halitta. Akwai wanda za ga masha Allah da ya fara lokaci kankali sai kai mamaki, sai ga ya ninka da yanda ke so uku. Akwai kuma wanda zai shekara yana yi, amma kuma Yauwa, ko ba je yau ba dai, dan dai a ci gaban da aka samu ba wani mai yawa bane.
Jiya yau. Tafiya.
To wannan baiwa ce ta ƙwayar halitta ta jikin. Na ga wasu sau kamar da ake cewa mai gaɓoɓin girma. To irin wannan da sun fara za ga nan da nan sun kai wani mizani.
To Mama Balle, akwai yawan wannan motsa jikin da kai magana akan cewa a sati, kamar yadda masana suka faɗa, ana son kamar awa 2 kenan. So akwai zaka ga yawan zaka ga bugawar zuciya, mutum an ce yana gudu ko ball ko gym ko wani makamancin haka, a ce zuciyarsa ta buga ya waɗi ya mutu. Akwai abin da ya kawo wannan abin ya kasance?
Gaskiya akwai, dan normally ma shi wannan motsa jikin yana hana wannan abin faruwa ne.
Wannan abin.
Saboda haka ma buga zuciya da kake magana da ita, shi ana kiransa, akwai abubuwa dama da suke janyo shi, amma ɗaya da cikin, kuma ɗaya da shi yana cikin rashin wannan motsa jikin. Na biyu kuma akwai yawan kamar kitse, akwai abin da ake kira jikin mutum cholesterol. Shi wannan kamar wasu ƙwayoyin kitse ne da suke yawo a cikin jini. Yayin da mutum ya kasance baya yawan motsi, ko kuma girma ya kama shi, kuma yana yawan cin abinci da yake da maiko haka sosai, ya tare tare jikinsa, wata ran zai je jijiyoyin jini na zuciya sai ya toshe su.
Sai su daskare sana.
Sai su daskare, sai sana jini zuwa.
To daga sanda suka ji zuwa, ita kuma zuciya kullum ka san aiki take, ba ko kana bacci aiki take.
Ba ta buƙatar
To ba a kai mata jinin da ta yi aiki ba, sai ta tsaya. To anan kawai sai ka faɗi. Sai ka je an samu attack ɗin da ake kira bugun zuciya ko wani abu. To yayin da kake kuma motsa jini, ka san kana motsa jiki, gaba da jikinka ɗauka yake, zai zafi. To kana inganta wannan hanyoyin jinin, in ma akwai wayannan ƙwayoyin wannan za su narke, ko in ce za su baje, za su wuce lafiya lau. Kuma yayin da kake wannan motsa jikin, kana narkar da wannan kitsen. Kaga in ka narkar da kitsen ya tafi, babu ma alamar taruwarsa, ban tana har ya je ya toshe wata hanyar jini a samu matsala. Amma lokacin ga irin wannan ya faru, akwai waɗanda dama can suna da shi ne, ko kuma wata cuta ce daban da suke da ita, kawai lokacin ya zo a wannan gabar. Ko kuma ga akwai waɗanda suke haɗawa da, misali kamar da suke so su gina jiki, akwai ƙwayoyi da matasa suke amfani da shi wanda gaskiya bai dace ba.
To wato ba za a ringa siyan irin ƙwayoyin nan da ake cewa sha ka fashe.
Yau a gaskiya bai kamata ba, dan suna da illa a ɓangaren lafiya matuƙa. Kuma ɗaya daga cikin su gashi malam ya faɗa cewa za ga suna cikin aikin kawai sai ga sun faɗi. To illar wa'annan magungunan ne da suka sa wanda bai dace ba. Idan mutum ya tsaya kawai ga harkar shi, wato ainihin motsa jikin nan, ya kuma zama yana ci abinci mai kyau, ya wadatar masa. Za ka je inda za ka je insha Allah. So gaskiya wannan shan ƙwayoyin da ake da wannan duk ba abu ne mai bayi bane, saboda ko da ba su nuna maka illar ba yanzu, nan gaba in girma ya kama ka ne da yawan rai za ka gani.
Ba yi bane, To Malam Bambali, kamar yadda muka labarta cewa za a yi magana akan abin da ya shafi ƙwaƙwalwa, mun ji yadda amfanin shi motsa jiki
Kaɗan daga ciki ba ba duka ba.
To yanzu kuma idan muka dawo kan gangan jiki, muka ɗau matashi wanda yake sabon jini kamar yadda ake cewa ko, to shi matashi sabon jini, wani irin amfani motsa jiki yake a tattare da shi? Duk da za ga ɗabi'ar matashi ne baya zama guri ɗaya, akwai ɗan kazar-kazar da waye, wannan bai isa ya zama shine kawai a motsa jikinsa ba, ko sai ya ringa motsa jiki wanda yake na lazimi?
To yana da kyau ya motsa, amma da kaza-kaza din wanne? Tunda haka kamar na gama farko cewa tafiya ma, yawan yin tafiya ƙasa shi ma motsa jiki ne, ko ba ka ba? Dan guje-gujen nan, bal, ƙwallo da ake yi, ita motsa jiki ce, sai kuma shi kansa zuwa gym ɗin. To da farko ya ga amfaninsa, ɗaya da cikin amfaninsa shine yana cire gajiya. Na farko kenan. Za ga duk matashin da ya saba motsa jiki, gaskiya kafin ga irin ya abu ya jigata ko ya gaji da wahala, saboda jikinsa ya riga ya saba da wahalar. So haka in yayi aikin ya je da ba za ka ga wannan alamar a jikinsa ba. Sannan kuma za ka ga cewa shi motsa jikin nan idan yana yawan yi, su wa'annan akwai cututtuka da ake ce musu chronic conditions, wanda wasu suna kama mutum a shekarunsa na samartaka, wasu kuma sai mutum ya tsufa, kamar irin su ciwon sukari, ciwon hawan jini da sauransu. So idan mutum ya kasance yana wannan exercise ɗin, yana wannan motsa jikin, za ga yawanci ba su cika ko da yana da yiwuwar zai iya, saboda a ga wani lokacin suna bin kamar zan ce family history, kamar akwai mutum da yake shi a dangin ku, to kai ma mai wataƙila za ka iya kamuwa da shi ko a yanzu kuma nan gaba in shekaru sun ja.
Kama
Kaga misali in ka ɗauki shi kansa cutar sukari, wanda kamar ya zama Ruwan dare a cikin mutanenmu, za ga cewa yawanci motsa jiki yana taimaka su kansu likitoci.
ruwan dare haka.
Idan ka je, abin da suke fara magana shine ka fara motsa jiki, domin ita lafiyar ɗan adam in ka duba ta, za ga kashi yanda ake yani duba mara lafiya kuma yanda ake magance cuta, kashi uku ne.
Cuta,
Na farko akwai wanda babu magani, tunda shi kansa maganin wani lokacin yana da tashi illar.
Illarsa.
Na farko shine za ka gyara yanayin rayuwarka. Misali kana shayin sigari ko kana shaye-shaye, ka aji. Misali mutum yana shan giya, ya aji.
Ya aji.
Misali mutum baya motsi, ya fara motsi. Kaga wannan duk ba a baka wani abu da zaka sha ko an ce za a yi ma aiki ko an taba ka ba.
Wannan a matakin farko kenan
Kai da kanka zaka gyara yanayin rayuwarka domin komai su tafi lafiya. Idan wannan ya ƙi ci, sai a koma kan magani, sai a fara baka ƙwayoyi haka na magani. Shi ma wannan ya ƙi ci, to kuma sai a je aiki. Aiki shine na ƙarshe. So su masu cutar sukari, abin da ake fara gaya musu shine ya kamata su gyara yanayin rayuwarsu, yani su ringa wannan motsa jikin, sai kuma abinci. Akwai satan abinci da ake so su ringa ci.
A ce ka a ci wannan, ka a ci
Yauwa, kar a ci wannan, kuma za ka ci ka ci kaɗan, ko kuma ka ci misali so ɗaya a sati haka, ka gane? To kaga kenan shi wannan motsa jiki in ka ɗauke shi ta wannan fannin, zaka kamar shi ma wani salo ne na kamar magance wasu cututtuka da ba su kai sun kawo ba, ko kuma ko da sun kai sun kawo ɗin dai, kafin su zama abin da suka zama, za ga insha Allah in aka bi wannan ɗin za a magance su.
Cututtuka.
To Malam Balli, zaka ga kamar akwai matasa.
Wanda za ka gansu wani yana da asma, wani kamar da ka maganar hawan jinin da cutar sukari. Ko ku ɗalibai ko in ce malaman lafiya sun ware wa kowannen su akwai irin abin da zai yi na motsa jiki ba tare da cutar nan tasa ta taɓo masu ba?
To, in ka duba kayan maganar masu asma da masu
hawan jini sukarin da sauransu.
da Kaga yanzu mun yi magana kan masu sukari, yana da kyau su ringa yi domin zai taimaka musu matuƙa.
Masu
Su ko masu asma, in ka duba ita cutar asma, za ga ai cuta ce wacce take hana mutum iya fitar da iska.
Numfashi, eh.
Za ka ji cewa hanyoyin iskansa sun toshe.
Toshewa, na'am.
Wannan abin da ke jin shine za ga suna toshewa ne saboda hanyoyi ne haka za a gansu na iska, sai a samu abin da kamar misali kura, akwai abin da ke kawo su. Misali in ko turare, misali akwai wanda turare da ka fesa shi, in ya shaka kawai za su Za su toshe, ko kuma iska ko abinci
toshe.
ko guguwa,
ko kuma yanayin damuna misali, ko yanayin sanyi ko zafi, duk irin wayannan abubuwan. To su ma in suna motsa jiki haka yana dan taimaka musu, domin shi motsa jikin na gaya muku jikin mutum yana responding da stress. Idan kana motsi sosai, duka ƙwayan jikinka suna girma, jikinka yana, zuciyarka tana ƙara girma domin ta samu wadatar ƙarfin da za ta isar da jini ga ko'ina, tunda jikinka girma yake, ana buƙatar Jini ya ƙara zuwa ko'ina yadda ya kamata, ita ma ta girma.
Zuciya za ta girma.
Zagaya sosai.
To shi ma kansa hunhun zai so shi ma a tafi da shi, ba zai so a bar shi a baya ba, ko ba haka ba? Shi ma zai ƙoƙari ya ga ya bunƙasa, ya ƙara ƙarfin aikinsa. To a wannan ɓangaren su ma hanyoyin iskan su ma za su wadatu, za ka ga sun ƙara buɗa, sun yi accommodate.
To kaga kenan zai maganin magance asmar kenan shi ma.
Gaskiya asma ba zan ce zai magance ta ba, amma zai rage Ƙarfinta.
ƙarfinta.
Na'am, to kamar yadda muka kwaso bayani akan wannan lamari, sai dai kuma lokaci yana ta ɗaga mana hannu. A ƙarshe za mu yi godiya sosai da sosai ga mai koyarwa, ko kuma mu ce koci a Bambali, da ya samu damar zuwa cikin wannan ɗaki namu na watsa shirye-shirye domin yin magana akan abubuwan da suka shafi motsa jiki ga matasa da dai sauransu. Insha Allah ta'ala idan muka samu wani lokacin za mu ƙara gayyato shi saboda ya ƙara ci gaba da sukwane mana wannan fili da kuma ba da shawarwari akan yadda za a ringa motsa jiki. Malam Ahmad, to na san dai yanzu kai ma yanzu ka ɗau gabarar fara motsa jiki daga yau.
Ai dole Tunda ya magana akan ni ba riƙe kiba zan ba, sai dai ƙara daga kai ko dole ɗauki dole da wani abubuwa.
To a dukkan waɗanda suka sada mu da ku na gida nan daga sama zuwa ƙasa, da kuma shugaban shirin ɗungurgun a Malam Umar Isa Alfaruk, da kuma ɗan uwa abokin aiki da muka gabatar da shi, nake cewa a kasance da mu domin jin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a cikin shirye-shiryenmu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa daga nan tashar New Africa TV daga nan babban birnin Khartoum. Ku kasance da mu, ku huta lafiya.